One, two, three, come on!
Bestie kake ne ko waye? Wallahi sai na yi shari'a da kai.
Sa'ad da kika samu a bariki ba wata wadda ta same ta, jaka mara hankali.
Rikici ya ɓarke, G-Fresh zai maka Bestie a kotu bayan kama shi da Sadiya Haruna. Rigimar Laila da Fati Dodo. Lallai dai yanzu haka halin da ake ciki a yau ɗin nan rikici ya ɓarke tsakanin G-Fresh da kuma Bestie. Inda a halin yanzu dai G-Fresh yake ƙoƙarin ya maka Bestin kotu domin ya ga yana soyayya da matarsa, wato Sadiya Haruna kenan, mata aure. A kwanakin baya dai an ji cewa G-Fresh da Sadiya Haruna sun rabu, amma kuma rabuwar tasu bata kai ga saki ba, domin G-Fresh ya ƙaryata cewa ya saki matar tasa. Lalle to wasu fayafayen bidiyoyi dai da suka fito a shafukan sada zumunta na Sadiya Haruna da shi Bestin, an ga yadda mutanen suke nuna abubuwa kamar na masoya, har a comment section suke cewa juna "I love you", wanda hakan ya ɓata wa G-Fresh rai, ya fito ya yi musu kace-kace, sannan kuma ya ce zai maka Bestie a kotu. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Bestie kake ne ko waye? Wallahi sai na yi shari'a da kai. Wallahi sai na yi shari'a da kai. Kawai cin ya kai, kawai cin nawa ya ƙare, kawai cin nawa ya kai wani level. Sai na yi shari'a da kai. Yawwa. Sani sarai magana, ina magana ne akan mata aure na, matata ta halak malak Sadiya Haruna, akan ta nake magana. Shi wannan bestie ɗin da ta rakito ne ko ya rakito kansa, shi ya san ita matar aure ce. To tunda shi har yana iya biye mata si haka, to wallahi sai na yi shari'a da shi. Wallahi sai na yi shari'a da shi. Yawwa, sai na yi shari'a da shi. Sannan ita kuma na barta da fitowar rana da faduwarta da kuma rantsuwar da ta yi, ta ce ta rantse da rantsuwar da ta yi, ta ce ba za ta taɓa ci mana amana ba. Da rantsuwar da ta yi, ta ce ba za ta taɓa min butulci a aurenmu ba. To na barki da wannan rantsuwar taki da kika yi. Aure, maganan matan aure ba magana ba ce ta babe ko ta budurwata, magana ake ta aure. Aure sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake magana. So ba zai yi a ce wai mace kawai, wai kawai ba a ce wai mace wai kawai ta aure ka sanda take so, ta rabu da kai sanda take so. To ai da haka ake yi daga baki ɗaya duniyar mata rikici. Da haka ake yi. Ai mata aure ba babe bace wannan, tana kawai ka juya baya ta juya baya. Ko a ƙasar Yahudawa ba yadda da irin wannan auren ba, balantana ƙasar musulmi, balantana ƙasar musulmi. Kai ni fa, ni ma fa ɗanyen yaron nan ne fa, ɗanyen matashi ne ni. Ni mutum ya mun wauta, ya nuna mun wauta, ni in birgima ake daga nan a gangara har Zoo Road, ina da wannan lafiyar. Saboda ɗanye ne ni, matashi jagab, zan iya scrolling, zan iya komai. So kawai wani lokacin ana yin barin wasu abubuwan ne saboda ka gudun wasu abubuwan. Yawwa, shine magana. Saboda komai mutum zai ya kamata a ce ya taki gaskiya, kuma yana da hankali, kuma yana da lissafi a kansa. Amma me haka, me faru?
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
One, two, three, come on!
Come on, come on.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine rigimar Laila da Fati Dodo ya dawo sabo. Domin a halin yanzu dai an ji wani fayafayen bidiyoyi da suka fito a shafukan TikTok inda aka ji mutanen suna ta cacar baki. A kwanakin baya dai an ji yadda abubuwan ba su yi wa mutane daɗi ba, inda ake ta rikici. Wanda hakan dai daga baya abun ya lafa, amma yanzu kuma ya dawo sabo. To ma sauraro, ga faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wawiya kawai, jaka 'yar wahala, ƙaramar yanya. Ke yanzu har abin alfahari ne wai ki fito kina magana a TikTok?
Sa'ad da aka samu a bariki, sa'ad da kika samu a bariki ba wata wadda ta same ta. Jaka mara hankali. Har abin alfahari ne karuwanci? To Allah ya raba mu da shi. Kuma ni ba gori ba, bana ma 'ya mace gori saboda ni ma ban ga ƙarshen rayuwata ba. Amma bari ki ji, ni biki isa in yi faɗa da ke ba. Ke ki fara ma koma gidan iyayenki sannan, kin gane? Idan kika koma gidan iyayenki sai ki kira ni mu ci gaba da daga inda aka tsaya. Amma baki isa ba in yi da ke, jaka. Bakin iyaye na kanki zan biye miki? An gaya miki ni 'yar wahala ne? Don me cin tsinin gindin babarki kina maganan karatun Islamiyya da boko. Fati Dodo, idan uwarki ta haife ki a halak ba zina ta yi ta haife ki ba ko? Ki zo mu buɗe live a TikTok ɗin mu yi bi ayi sura da ni da ke tun daga nasa har baƙara don me cin uwarki a gawa zai sha. Ki gane cewa akwai ilimin ko babu. Kin gane? 'Yar wahala kawai, kwaɗayayya, kwaɗayi mabuɗin wahala. Wallahi, wallahi, wallahi ni da kika ganni na faɗa na ƙara faɗa. Ni ba mai kuɗi ba ce kuma ba talaka ba ce, ina da rufin asiri. Allah ya raba mu da talauci, amma familin ku gaba ɗaya zan iya sayan su. Dan me cin tsinin gindin babarki, wahalalliya kawai. Dalla can ware, ban da lokacin ki, jaka. Dama ke kika nemi lamba na, ki aiko min da 11 ɗina in aika miki da taki. Ga taki nan za a aika, don uwarki aiko min da 11 ɗina. Jaka timiya kawai. A gidan uwarki muka yi ƙawance, ke sa'a na ne, kin isa in yi ƙawance da ke? Dan mai cin uwarki, wawuya kawai da baki da hankali. No sense, shegiya ƙazamiya. Kina tai kina wari, wanka sai ki kwana 3 biki wanka ba Fatima. Ni na taimake ki, kin je kin ci amana ta. Ba abin da ban miki ba na rayuwa. Kin je kina min ƙazafin abin da ban sanya ba, ban sanya ake yi ba, ban taɓa yi ba. Allah ya isa tsakanina da ke wallahi. Alhamdulillahi, kowa ga zabuwa da zanenta ya ganta. Ƙazamiya, kina cikin ƙazanta na ɗauko ki na kaki gidana, na baki ci, na baki sha, na baki wurin kwana, sannan na baki kayan sawa, na sa ki kika yi wanka, na nemo miki, na saya miki komai. Kwaɗayi ya kaki, kwaɗayi mabuɗin wahala. Duk wanda ya bi kwaɗayi ba zai gaji da wahala ba. Jaka 'yar wahala, ki koma gidan iyaye. In kuma kin shirya live a fito a yi bi a yi sura tun daga nasa har baƙara. Ehe, akwai alƙalai sai su.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu tattara gabetar muhimman kanun su. Kun cewa rikici ya dawo sabo, G-Fresh zai maka Besti a kotu bayan kama shi da Sadiya Haruna. Lallai dai wannan abu bai yi wa jama'a daɗi ba, duk haƙurin G-Fresh dai ya kasa, ya fito social media ya ɓaram-ɓarama. Kana kun ji cewa rigimar Laila da Fati Dodo abun ya dawo sabo, domin kuwa sun sake rincaɓewa. Kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.